Ruɗin Duniya, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na uku. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda wani lokacin ma 'yan sanda ma ba sa jirgawa ko ma nan su tafi da su, sai dai su bar su a wurin. A wajen za su kashe maganar, maganar ta ƙare. Shi ya sa ma 'yan unguwa suke musu kirari da gidan fitina. Wannan kaɗan kenan daga rayuwar iyalan Malam Iro. A littafin da gabata, masu saurare, a wurare ne muka dakata. Sunan labarin Ruɗin Duniya, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi kai tsaye. Kun dai ji inda muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Kai tsaye wajen su ta nufa tana cewa, "Inna, wai baba ya ce a aika mishi da abincinsa a waje. Gayi can a ƙofar ɗakina, ki ɗauka ki kai mishi." Gyalenta ta cire ta jefa a saman tabarma da suke kai, sannan ta nufi kulan abincin baban nasu ta ɗauka ta fita da gudu ta kai mishi. Tana shigowa NEPA suka ɗauke wuta. Dogon tsaki ta ja tana cewa, "Kaga 'yan iskan mutanen nan ba, daga shigowa na kuma sai ɗauke wuta, gashi ma ina son saka caji na. Haka suke yi matsiyata kawai, yanzu ma suka gama wasa da wutan, gashi kuma ma sun ɗauke, idan ma ba wasa ba kuma sai tsakiyar dare ma za su dawo mana da wutan nan ma ba ma da tabbas." Cewar Umma bayan ta haɗe wani abinci da ke a fatan bakinta. Inna kuma ta ce, "Auta, kunna mana janareto kafin ki zauna. Allah ya sa ma muna da man isasshe mai a ciki." Wucewa ta ta kunna musu janareto, ta wuce ta wanke hannuwa ta zo ta zauna. Ta saka hannuwa a abinci tana cewa, "Wai Anty Zara, a ina kika samu wannan guy ɗin ne?" Zara kallonta ta ce, "Wai Salisu? Baki sani da shi ba ne? Shi ne fa wanda na ce miki ma mun haɗu fa a bikin gidan Jamila, 'yar gidan sanata da muka je mata. Ni ban ma san ma waye ma ya nuna mishi gidanmu ba. Muna dai waya da shi kusan kwana 2, sai yau ma kuma na gan shi ya zo gidanmu. To shi ɗan gidan waye ne shi? Baki bani labari ba mamana." In ji Inna tana washe baki. Dariya suka yi gaba ɗayansu yayin da Zara take ba su labarin Salisu da aikin da yake da halin da yake ciki. Ita ma Arab kuɗin da Tarik ya bata ta ciro ta miƙa wa Inna duka tana cewa, "Ni ma kamun wani na yi wallahi. Duk da ma ban san ɗan waye ba, amma da alama da yana da ɗan fararen." Ta ƙare magana tana dariya cike da farin ciki. Haka su ma suna ta taya ta dariya. Inda Inna ta ce, "Ai na san ki autana, babu wasa a lamarinki, sai dai idan ma baki fita ba. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Haƙiƙa na haifi yara masu farin jini, haka a jini na ne yake wallahi. Ni na san da haka, duk wani mai baƙin ciki da ni sai dai ya mutu, mai baƙin ciki da mu ba, Allah sai dai ya mutu. Gashi yara mata suna share min hawayena, ba ma sai na haifi maza ba." Dukkansu murmushi kawai suke suna sauraron innar tasu, da haka suke ta hira abinsu gwanin ban burgewa. Yayin da Arab ta tashi ita ta nufi bayi, bata jima ba ta fito ta ɗauro alwala ta wuce ɗakinsu ta rama sallah da ake binta na magariba da isha'i. Sai ta zauna ɗaki tana waya da Ibrahim. A nan yake sake bata labarin mutumin da ya samo mata da komai nashi, sai da ya faɗa mata, sannan ya ce ta kira shi su soma magana a yanzu. Ta ce a'a, sai zuwa gobe. Dariya ya ce, "Ai girman ki ne bestina. Ina jin daɗin jan ajin nan naki, gaskiya ke ta daban ce a cikin mata. Har yanzu ban ga kamar ki ba. Kina lokaci 'yan mata na. Kin fi ƙarfin yaro sai dai baban yaro, Allah kuwa." Ita ma dariya ta yi tana cewa, "Bestie, kana fasa min kai da yawa fa, ka rinƙa ragewa." "Ai matsayinki ne my bestie. Ke ɗin ce ban san ma yadda zan kwatanta ki ba. Amma wallahi ke kin kere duk wata mace da na sani a rayuwata. Allah da ya bar mu tare bestie." "Amin," ta yi magana tana dariya. "Shi yasa nake ƙara son ka bestie na." "Ni ma haka bestie. I love you wujiga wujiga. Ba dan kin fi ƙarfi na ba ko? Da tuni ma na yi wub da ke." Dariya take sosai. "Allah kuwa bestie? Yanzu me tukuici na?" "Oh bestie. Ba ka yin abu don Allah fa, na lura da kai ko?" Kashe murya ya tare da cewa, "Haba dai, ni na isa. Ai duk abin da zan yi miki don Allah ne. Kin san ni na san ki, kin san ni na san ki, ba wai ni da ke ba ɓatanci. Allah ne dai ya haɗa jinin mu. Abin da kike so shi nake so. Haka kuma abin da kike ƙin shi to haƙiƙa ni ma na ƙi shi. Ke ma kin sani ba sai an kawai dai kwaɗayin nawa ne ya tashi wallahi. Shikenan. Let's meet tomorrow. Okay, but baki bani labarin mutumin da kuka haɗu ɗazu ba. "Ai yanzu zan faɗa maka, ka san ma bana ɓoye maka komai ko?" Daga nan ta bashi labarin yadda suka yi a mota. Basu jima suna waya ba ta katse kiran saboda ganin baƙuwar namba tana kiranta. Bayan ta ɗauka, sallama Tarik ɗin ta yi.
Bayan ta ɗauka, sallaman Tarik ya doki dodon kunnenta. Rage murya ta tana kwanciya akan gado. Yayin da ta juya baya ganin Ummu da Zara sun shigo ɗaki. Haka ta wayanta, ba za ta taɓa cewa waya take yi ba, ba wanda zai gane ma me take yi saboda tana yin wayan kus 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 kus. Sun raba dare suna tare da Tarik before ma suka yi sallama ta kwanta. A time ɗin su umman su ma har ma su Ummu har ma sun yi barci. Zuwa washe gari kuwa suka tafi makaranta, da yake ita Arab test suke yi a makarantarsu, saura 2 weeks su fara exams, daga nan kuma sai su shiga SS3. Ƙarfe 12 ta dawo gida. A lokacin baba yana gida domin dawowar shi kenan daga wajen suyan kifinsa. Yake sanar da inna halin da Firdausi take ciki. Mijinta Nafi'u ya kira shi ya ce mishi bata da lafiya. Yanzu haka ma suna asibiti an kwantar da ita. Duk dai ya ce jikin da sauƙin. To Allah ya sawwaƙa, cewar inna tana wucewa cikin kicin tare da cewa, "Auta, har kin dawo?" "Eh inna," ta furta ita ma tana shiga tare da zama akan kujeran tsuguno. Sai kuma ta kalli babansu ta ce, "Sannu baba, yauwa Aisha Humaira, an dawo?" Fitowa inna ta yi tana kallonta ta ce, "Wai ba karatu ne kika dawo da wuri ba haka? Ba a yin karatu ne?" "Akwai mana, muna yin text ne, kuma ma babu wani abun da za mu yi in mun yi text ɗin shi kenan, shi yasa na dawo." Baba ya kalli innan ya ce, "Yanzu babu wanda zai je a cikin ku ne? Ai ya kamata ko ɗaya daga cikin yaran nan ya je ya zauna da ita, ita ma za ta ji daɗi idan ta ga 'yan uwa. Mijin ya ce min idan da hali ma wata ta zo ta zauna da ita, tunda dai kullum damuwar ta yaran nan ne. Ta ce a tura mata ɗaya a cikin." Inna ta tsuke baki tana ta yi tana ta tsaki. "A turawa? Ai babu inda za su je tunda kowace ba zaman banza take yi ba. In ba iya shege ba ai ta san babu wanda zai je ya yi mata bauta tunda dai ta san suna makaranta. Kuma sana'ar nawa uban waye ne zai min in suka tafi zuwa yi mata bauta?" Shiru baba ya bai iya cewa komai ba illa kallonta da yake yi, sai kuma ya girgiza kanshi saboda takaicin inna. Arab ta ce, "Inna, ni zan je domin dama ina son zuwa. Ya kamata a ce ko sau ɗaya ne ma mun je, amma har yanzu ba mu ƙara zuwa gidanta ba tun auren. To makarantar naki fa auta?" "A'a, babu inda zaki je. Ba inda zaki je, kina nan a gida makaranta." "Allah inna zan je. Ai ni ce na ce miki ina son zuwa ko? Kuma makaranta bana da matsala da hakan tunda dai exams ya rage, kuma ma ba yanzu za mu yi exams ɗin ba. Har ma zan je in dawo ma ba mu fara ba. Zan mata kwana 2 sai in dawo daga baya." Baba washe baki ya ce, "Yauwa Aisha, ai za ta ji daɗi idan mata ganku. To yaushe za ki tafi in baki kuɗin mota?" "Ka bar shi kawai baba, ina da kuɗina. Idan rana ta yi sanyi sai in wuce." Inna ta ce, To da kin matsa ne babu ma yadda za a yi, amma wallahi da ba za ki je ba. Har wani ciwo ne sai ma an je an ganta?" Sai ta ja wani dogon tsaki ta yi wucewar ta kawai tana ta korwa yadda kuka san ba ita ce ta durƙusa ta haife ta ba. Baba kuwa girgiza kansa kawai yayi, sai kuma ya kalli Arab da ta miƙe za ta wuce ce, "Bari in koma wajen sana'a na, kafin ki tafi zan dawo sai mu yi sallama. Sai ka ce wani tsiya za ka bata idan ma ka dawo ɗin, sai ka ce wata tsiya ne za ka yi. Aikin banza aikin wofi kawai." Inna ta faɗa bayan ta fito daga ɗaki tana dalla ma baban harara, ji take kamar ma ta yi wulli da shi. Baba kuma bai ce mata komai ba, ya wuce ya tafi, kuma ya ji abin da ta faɗa sarai. "Arab, ki zo ki ɗibi abinci ki ci. Sai ki zo ki amso min ƙanƙara wajen Lantana in sa a kunun nan. Na san ma yanzu za su dawo tunda dai sun ce ƙarfe 1 za su gama karatun." "To ina zuwa," Arab ta faɗa daga cikin ɗakin. Kayan makaranta ta cire ta saka wani doguwar riga a baya wanda ya fito mata da kyakkyawar shape ɗin jikinta. Sosai rigan ta kama ta saboda yadda aka matse mata rigan daidai jikinta. Sai ta ɗaura ɗan kwalin a bayan a saman kanta da ke ɗauke da ƙananuwan kitso da aka yi mata su. Sun zubo ne har kafaɗunta. Kana gani ka san ta haɗa jinsi da Fulani saboda yadda gashin suka nannaɗe gwanin ban sha'awa, sun yi wani walwal da su. Sai dai kan ƙarshen kitson duk ya biya tsefe, duk da kuwa kasancewar kwana 2 kenan da Ummu ta yi mata ‘yar uwanta. Kasancewar ita tana son yin kitso shi yasa ma koyaushe zaka gan shi a kanta, duk da gashin nata baya zama da kitso, warwarewa yake da kanshi. Yanzu idan ma ta bar shi kafin sati ya tsefe da kanshi, dan ma da kanshi yake tsigewa ba sai an sa an tsefe ba. Shi yasa ma bata da wahalan ma ta sake wani kitson tunda dai tana da masu yi mata kitson. Har in nan ma tana yi mata wani lokaci. Ita kaɗai ce dai mai son kitso a cikinsu domin dai su ba su damu ma da yin kitso ba. Don su Zara ma bai dame su ba, sun ma fi son barin kansu ne a haka tunda dai su ma nasu gashin ba wai mai son kitso ba ne. Ko sun yi warwarewa yake, shi yasa sai suka share maganan kitso. Duk innan su ce suka biyo domin dai akwai gashi.
Flat shoe ta saka a kafanta sannan ta fito waje. Inna ta ce, "Na ce ki bari ki ci abinci sai ki wuce ko? Amma kin wani daddagewa sai wani shiryawa kike." "A'a, ni fa bana jin yunwa inna. Bari in amso miki, idan masu anti Ummu sun dawo sai mu ci a tare." "To." Inna ta faɗa tana wucewa kicin ta sauke abincin siyarwa da take yi wa su Ummu ɗin. Ita ma kuwa Arab ta saka kai ta fice, bata jima ba ta dawo tunda dai a maƙotansu ne lantanan take sai da kankara ɗin. Time ɗin da su Ummu suka shigo su ma, shi yasa ma suka zauna suka ci abincin a tare. A nan Arab take sanar da su za ta je gidan Anti Firdausi. Zara ta ce, "Ai da na bi ki kuwa. Amma babu hali tun da dai karatu ya yi zafi. Sai dai zan baki sako ki gaishe min da ita, ni ma zan kira waya ma in yi mata ya jiki tun da dai bata da lafiya." Ita ma Ummu ta ce, "Auta, ki gaishe ta don Allah. Ko zuwa weekend ne ma mu ma za mu zo. Amma yaushe dai za ki dawo ke?" "Kwana 2 kawai fa zan yi. Da dai kun ce za ku zo sai in tsaya ma mu dawo tare." "Eh, hakan yayi, Allah ya kai mu Asabar za mu zo sai mu dawo a ranan." Inna dai na jin su bata ce musu komai ba, sai da ma ta gama abun da take yi sannan ta ce, "Ga abincin nan na gama, don Allah ku tashi ku wuce, kun gama har 2 ta yi." "To inna," duk suka amsa mata. Yayin da Zara ce ta soma tashi ta yi alwala ta shige ɗaki. Ita ma Ummu alwala ta yi, ta yi sallah sannan suka shirya suka fita. Arab ta ce, "Inna, bari in yi wanka kawai dai in wuce, ki bani 10,000 a kuɗin jiya saboda babu kuɗi a hannuna. Ki shiga ɗaki, ƙasan matashi na suna na ajiye a wajen." "To," ta ce tana wucewa. Sai da ma ta ɗauki kuɗi ta je ta saka a jaka sannan ta yi wanka ta shirya. Riga da wando ta saka masu tsantsi. Rigan milk color da flowers a daidai setin ƙirjinta da aka yi da kalan maroon color aka masa ado. Wandon shi ma dai a ƙasan wandon akwai flowers da milk color. Kayan sun yi mata kyau bakin gwargwado. Ainun ma saboda kasancewarta mai sura mai kyau wanda ma duk namijin da ya kalle ta sai ya haɗe yawo, sai ya ji tana fisgar shi, bare ma uwa uba ya yi arba da kyakkyawar cutie face ɗinta. Fuskar nan nata ta sha makeup mai ɗaukan hankali, bakinta sai shining yake yi, gyalen kayanta mai ɗaukan milk. Kalan milk ne ta yafa a kanta sannan ta jefa jelan gyalen a gefe da gefen kafafuwanta. Sai da ta saka takalmi masu shegen tsini white color, sai da ma ta jefa cingom a bakinta domin dai ita mayyar cin cingom ce. Ya zama sabonta ba ta rabo da shi. Handbag ɗinta ta ɗauka na takalmi shi ma kalar fari ta rataya, sannan ta fito cikin yauƙinta ta wuce ɗakin inna. "Inna, inna na." Inna na ganinta ta washe baki saboda farin ciki, ga farar zinariya alƙyabbar mata. Kin kere wa kowace mace sai dai su biyo bayanki. Kin ga yadda kika haɗu kuwa 'yan mata na? Dariya ta tana tauna cingom ɗinta ƙas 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 sai ta ce, "Na san ma haka innata, amma na yi zamzam ko babu wata mishkila?" Ta ƙare magana tana juyawa a gaban innar tata tamkar wacce take gaban wani. Inna ta ce, "Babu abun da ya saura 'yan matana. Ai ke mai kyau ce autana. Ko baki kwalliya ba ma komai yayi miki kyau, komai kyau yake miki. Allah ya sa ki samo mana wani mai gwaɓi-gwaɓi wanda zai kai ni Makka da Madina." Arab ta yi dariya ta ce, "Inna, kar ki damu, insha Allah zan cika miki burinki wata rana." "Kai, Allah ya amsa addu'arki autana. Amma ki kula fa don ba zan so wani abu ya same ki ba, Allah ya tsare." "Amin inna." Sai ta yi dariya tana cewa, "To inna, baki ce in gaishe da anti Firdausin ba." Taɓe baki ta ce, "To har sai ma na ce, ai ta san ina gaishe ta." Sosai Arab take dariya a wannan lokacin ta ce, "Innar mu na anti, Allah ya bar ku tare. Zan ce ma kina gaishe ta sosai, zan biya sai in yi sallama da baba a kasuwa. Babu wani abun da zan ma kai mata ne?" "To me nake da shi da zan baki? Gaisuwar mata isa." "To inna, na tafi, bye." Sannan ta fice ta shiga ɗakin su. Jakarta ta zuba kayan sakawanta ta ɗauka ƙarama ta janyo ta har waje. Inna na raka ta suke sallama tare sannan suka tafi. To, sunan labarin da kada ku manta Ruɗin Duniya, wanda ya samu rubutu daga Nafisat Ismail Lawal, wato Ummu Dahira, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi ko. Garin Kaduna, Kaduna. Bayan Arab ta sauka a tashan Kawo da ke cikin garin Kaduna, Sai ta kira numban Nafi'u tunda sun san ma da zuwanta. Time ɗin da baba ya je kasuwa ya kira ya sanar mishi Arab na nan tana zuwa. Babu jimawa kuwa sai ga Nafi'u ya taho a motan shi. Bai sha wahalar hangonta ba sai ya faka motar nashi ya fito ya nufi inda take tsaye riƙe da waya a hannu tana faman latsawa. Kanta na sunkuye tana tauna cingom da ke a bakinta. Yana isowa ya yi mata sallama. Sai ta ɗago kai tana kallonsa da manyan idanuwanta da suka sha tozali suka sake haske tar masu ɗaukar hankali. Murmushi ta saki ta ce, "Yayanmu, na autanmu, barka da zuwa." Dariya ta yi ta ce, "Yauwa, ina wuni, lafiya ƙalau, ya mutanen gida?" "Alhamdulillah, duk suna gaishe ku." "Masha Allah, muna amsawa, mu je to ga mota can, kawo akwatin." Ya saka hannu ya karɓa sannan suka taho wajen mota suna magana suna dariya. Bayan sun shige ne yake cewa, "Bari in kai ki gida, in ya so sai in je ɗauko antin naki tunda dai an sallame ta ita ma." "A'a yaya, mu je tare sai ka ɗauko ta." Murmushi ya ce, "Ke da kika sha hanya, ki bari kawai dai in ɗauko ta ɗin, kar in sake baki wahala ko? Suna tare da umma na ne ma ai. Bari dai in kai ki sai in je in ɗauko su." "Ok, to shikenan." Daga haka suka wuce gidan Nafi'un, ƙaramin gida ne flat ya ginu abun shi. Bai jima da tarewa ba ma bayan aure da suka yi. Mahaifiyarsa kuma tana babban gidansu ne tare da kishiyoyinta. Tunda matan baban Nafi'u su huɗu ne, kuma ma Nafi'un shine kaɗai ɗa a wajen mahaifiyarsa. Bayan ya kai ta ya sauke ta tare da bata makullin gida sai ya tafi asibiti. Ita kuma ta shige ciki abunta. A falo ta samu waje ta zauna tana zara gyalenta ta ijiye. Tsarin gidan take bi da kallo tun da yau ne zuwanta na farko cikin gidan. Lokacin da suka kawo Firdausi a babban gidansu aka soma ajiye ta before ma ya gama gininsa. Babu laifi gidan ya dan burge ta, but sai ya tsine fuska take yi tana tunani idan ita ce ba za ta iya zama a ciki ba. Gida kamar kurkuku, wai a ce a nan za ka ƙare rayuwarka? Sai ta sake taɓe baki tana tashi tsaye ta nufi ƙofofin da ta gani. Ta soma buɗewa tana leƙawa da kicin ne da toilet, sai kuma ɗakuna guda biyu masu kallon juna, ɗaya na Nafi'u ɗaya na Firdausi. Ɗakin Firdausin ta shige da akwatinta, ta shige toilet ta ɗauro alwalan magariba da aka kira. Kasancewar ba ta yi sallar la'asar ba shi yasa ta haɗa. Tana cikin sallan ne suka dawo gida daga Firdausi sai Nafi'u, tunda dai sai da ma ya wuce da ummansa gida sannan suka nufi nasu gidan. Kasancewar ya faɗa ma umman nashi akwai ƙanwarta ta zo, shi yasa mata ce to ya sauke ta a gida kawai. Jikin Firdausi alhamdulillahi da sauƙi, dama ciki ne take da shi kusan watanninsa ma 5 kenan, kuma tun da ya fara girma sai ciwo ya sako ta a gaba, ita kan kullum a laulayi. Ko lokacin ma da yake ƙarami ma bata sha wannan wahala irin na yanzu ba. Sosai take ciwo, shine ma har aka dangana ga asibiti, kuma ta tashi hankalinta tana kuka tana ambaton ƴan uwanta. Tana son ganin ƴan uwanta ko innarsu, kullum kukanta kenan. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake, musamman ma yadda suka yi watsi da ita kusan cewa sai yanzu za mu iya cewa wajen watanni 7 babu wani nata wanda ya zo sunan wai ya zo wurinta, ƙanninta ko mahaifiyarta. Dalilin da ya sa Nafi'u ya kira baba ya sanar mishi kenan halin da ake ciki, kuma shi kansa bai tunanin za su iya zuwa ba tunda dai ya san innarsu ba ta san shi, amma kuma sai gashi Arab ta zo. Gaskiya sun yi murnan ganinta sosai, musamman ma sanda Firdausi ta shiga ɗakinta ta hange ta, ai sai ta washe baki tsaban farin ciki. Kuma kun san kuma ɗan uwa, musamman ma in mutum baya jin daɗi ya kalli ɗan uwansa, wayyo Allah daɗi, ɗan uwa ma fa na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, kai daban ne. Bata taɓa yadda da gaske Nafi'u yake mata ba wallahi, domin dai bata taɓa kawa a ranta cewa tabbas ya kira kuma za a turo ba. Shi ita dai ta fi tunanin cewa yana rarrashinta ne, domin ta san ko kowa zai zo Arab ba za ta zo ba. In fact ma inna ba za ta batta ba tunda dai ta fi ƙaunar Arab, ba za ta so ta matsa a kusa da ita ba, bare ma ta san halin Arab sai abin da ta ga dama take. Sai gashi kuma ta ganta a ɗakinta, da sauri ta nufe ta tana rungumo ta tare da cewa, "Auta, ke ce a gidata? Ashe za ki zo?" Sai ga hawaye shahar sun soma bin kuncinta tana kuka ta kalli 'yar uwanta. Ita kuma Arab kallonta kawai take saboda yadda ta sauya mata, ta zama wata katuwar mata, ko dan ma tana da ciki ne oho, sai kawai ta ɗage kafaɗa alaman hakan bai dame ta ba. Dariya ta ce, "Anti, da kuka kuma? Kai kai, kar ki yi abun kunya a gabar ƙanwarki mana." Yanda ta yi maganan ne dole Firdausi ta yi dariya, tana kai hannuwanta ta ɗan buge ta, sai ta ce, "Kin raina ne ko?" Murmushi ita kuma ta yi ta ce, "A'a, ina girmama ki, ke ce fa babbar yaya, ina ni ina raina ki." Still dai dariyan Firdausi ta yi sai ta ce, "Idan ma na biye miki ko za ki mayar da ni mahaukaciya. Ya su inna da kowa da kowa, ina su ummu, me yasa ba ku zo tare ba?" Ke ma kin san inna ba za ta bar mu gaba ɗayan mu mu taho ba. Da ya ma ta bar ni ma.
Sai dai kan sun ce suna gaishe ki sosai. Su Anti Ummu ma za su taho ranar Asabar, sai mu koma tare. Sai Firdausi ta washe baki cikin farin ciki ta ce, "Kai, na ji daɗi, Allah ya kai mu rai da lafiya. Gaskiya kin faranta min da zuwan nan naki, wallahi duk na ji babu daɗi yadda ma kuka manta da ni. Sai na yi tunanin ko inna ne ma ta hana ku zuwa, tunda dai ko a waya ma ba kwa nema na." Ayya, ba haka ba ne anti, kin san makaranta ga kuma sana'a, so ba ma da lokacin kanmu. Shine kuma har da ma lokacin yar uwanku ma ba kwa da shi, tunda dai ba kwa da ta kanku. Karki manta ni fa yar uwanku ce. Ta yi magana cikin rauni har da hawaye suka fara zubowa a fuskarta. To, daɗin abun mata san gidansu, ba sai ma mun saya muna mata bayani ba. Da sai mu ce za mu miki bayani ne ko mu bari lokaci ya miki bayani. Ashe ma a cikin gidan ta fito, tunda da ita ce ta yi taurin kai ta ƙibiyawa ko ta ƙibiye musu, da yanzu ma da ita ma tana nan tana cikin wancan zamanin. Duka duka a nan wurin zamu dakata a littafin nan na Ruɗin Duniya, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na sanar da ku cewa wannan littafi na Ruɗin Duniya yana nan amo da masoyan mu, kuna iya dubawa a YouTube ko kuma ku biya kuɗin ku ku shiga tasha a WhatsApp group na mu da masoyan mu. In an yi sabon labari sai in dinga tuttura muku. In kuma kuna son sai bayan sun gama saurara ne da ku dinga saurara kuma, sai ku je ku yi subscribing tasha mu da masoyanmu da ke YouTube ɗin nan ma. Sai ku dinga jiran littattafai. Har da Sadiq Namiji ma fa ina sa littafin da mu da masoyanmu ɗin duka ko nawa nake sakawa, da ku iya zuwa sai ku dinga ji a wurin. Amma fa sai an gama ji a mu da masoyanmu ne na cikin WhatsApp, baran ɓoye muku ba kan muku ƙarya, ƙarya haramun ne kuma ana azumi.